Take jiki na yayi mungun sanyi, domin kuwa ban taɓa ɗaukar haka a matsayin wani abu ba. Kawai na ɗauki karan tsana na ɗaura wa yaya Alisan ne. Lumshe idanuwa na yi tare da juya mata baya, na ce mata, me yasa lokacin da ya zo bai gaya min gaskiya ba? Ai da yau bana jin haushin sa, sai ya kama ya rufe ni. Amma wallahi da a ce a sahun mutanen farko kika zo, tabbas za a sha fama da ke kafin ki amshi musulunci. Banza kawai, ya yaudare ki sai mi wata baka mummuna irin ki har wani abun damuwa ce. Duk wanda zai zo rayuwarki zai zo ne saboda girman ki na mace. Wawiya sakarya, sai ki zauna har sai ya zo ya baki haƙuri. Kallon ta na yi tare da zuba mata ido, kwalla na zubo min. Kaɗai kaina na yi tare da ci gaba da shafa mai ina share kwalla da suke zubar min. Wato ni ba ni da gata, an yi min laifi kuma an hana ni magana. Don haka na shiga kuka kamar wacce aka min shegen duka. Ina yi ina saka kayana. Kin ga Sidra, ban gaya miki haka dan ya baki haushi ba, amma yana da kyau ki fahimci wallahi yana son ki sosai. Shi ma bai da yadda zai iya ne shi yasa ya miki. Amma uzuri yana da daɗi. Yanzu magana na gaya miki kina kuka. To shi ki duba yadda zai ji maganar da kika gaya mishi. Sau tari muka amshi laifin da ba mu ne muka kirkiro shi ba, kuma mu amshe shi da hannu bibbiyu saboda ba mu yadda babu yadda muka iya, kuma a zauna lafiya. Ban taɓa sanin ɗa namiji ba, amma saboda su sahiyan gani ake na taɓa sanin namiji. Dalilin da yasa baba ya ce na dawo nan da zama kenan. Yanzu zan je na yi masa kwana 2 ne na dawo saboda gaskiya ina kewar gida. Ƙura mata ido na yi cike da mamaki, ta ce min, ke ma ya ƙi barin ki zauna a can ne saboda auren sauran ya mutu. Idan naki ya mutu kika shiga gidan, ke ma zaki fi sahun su ne. Ki buɗe idanuwanki, wallahi zaki iya aikata kuskure. Wani irin mutuwar jiki na ji ina kallon ta, duk abin da ta faɗa babu ƙarya a cikin shi. Gaskiya ce zalla, sai dai mutum ya ƙi ɗan raɗin kanshi. To amma baki ji abin da ya Atiku ya ce ba ne? Ya sama min miji, ogan shi ya gani ranar da muka je musu jari. Na faɗa a hankali, riƙe hannunta ta yi tare da kallo na yadda na sunkuyar da kaina. Murmushi ta yi sannan ta ce, babu dole a rayuwar duniya fa. Idan ya miki magana ki ce ke gurin Alisan zaki koma, miya a cikin idanu banda ruwa. Shikenan an gama. Matar kika ɗauke kanki daga Alisan, to billahi azum kin rasa namijin da zai yi tattalin ki. Yariri ta ke nuna wa duniya ke matarsa ce. Wannan kawai zan gaya miki domin ni na fi son ki da baturanki. So sa kai na yi sannan na zama dan kwali na ce mata, taimaka min ki min kitso tun da gobe zaki ware. Bayan ciki da iskanci ba zan miki ba, ki yi duk abin da ya yi miki. Wannan shegen gaggautsar gashin ki mara daɗin nan kana taɓa hannunka yana yankewa, shine zan kitsa miki shi. Warware shi na yi tare da narke mata tsaki ta yi tare da ɗauko wuriya ta shiga kitse min shi. Murmushi na yi sannan na ce mata, lokacin muna tare da kan shi yake wanke min gashin ya kuma busar. Zuwa na Dubai na shiga sai yamma yakan gyaran gashi, ina wankewa tare da gyara shi. In kuma gashi har yanzu a tsaye kamar nonon maza amma yake ta na yi tare da cewa ke kan kin shiga uku, kin iya sake batu marasa daɗin ji. Na ji ɗin idan an damu abin aure. Girgiza kai na yi tare da cewa yar banza, auren wani abin daɗi ne, ki shiga damuwar mutane ta ishe ki. Idan kuma kika samu namiji ya addabi rayuwarki da fitina. Dariya ta yi sannan ta ce min, ke washare walle, na rantse ranar da kuka kai ni akwai biki bidiri. Dan Allah ki bar maganar haka, ki yi haƙuri, ba abin gaggawa ba ne in dai namiji ne. Dariya ta yi sannan ta ce min, ke babu wani abu fa, domin an gaya min yadda mace make mata cinya ne sakamakon jin Anti Mariya matar ya Atiku za ta shigo ɗakin mu. ‘Yan mata, wai hayaniyar me ake yi ne haka? Miƙewa muka yi muna kaɗa jikinmu saboda gashi. Sidira, ina son gashin nan naki wallahi, ban shi baki kirin fa, ta faɗa tana shafa kitson. Mu dai kar a zubar mana da gashi, ina dalili mata idan an kwana biyu zaki fara fashi da reza. Idan gashi yayi miki ki aske na kan mutane, in ji Saratu. Dariya ta saka tare da cewa ba ni da lokacin ki, saboda ni ba zan kula mai jar gashi ba. Da baki irin na Sidira nake magana. Daga kai ta yi tare da saka hannunta bakinta ta ce mata, ranki shi daɗe gimbiya, daga yau ne fa, idan na tafi sai nan da sati 3. Cikin zolaya na ce mata, to ke taki tana da daraja ce banda rigima. Ka yi laifi idan aka maka ka ji babu daɗi. Sidira mun fi kusa domin tsakanin mu babu rata. Ina haɗe da ina dutse ko dan na sha shayi da soyayyen kwai zan zo gidanki. Ita kuma sai kin kwana kin wuni a bisa doron titi, ni magana ta tana da daraja. Dan muka yi ta dariya ana wasa da juna, muka zauna aka kuma baje hira. Anan Saratu take kuma maimaita min abin da take gaya min, ita kuma Anti Mariya ta goyi baya idan Alisan ya dawo ba koma na koma mishi. Haka suka yi ta bani shawara akan yadda zan kuma riƙe shi hannu bibbiyu. Dan na tuna musu da cewa ya zan yi da yayi Atiku, dole ya bar ki zaɓi abokin rayuwarki, ba shi zai zauna miki ba. Na taɓa ganin ƙarfin hali ɓarawo da sallama, in ji Anti Mariya. Shiru na idan ni kan ban san me zan ce ba, domin su dai da suka ga za su iya magana na bar su su yi ta yi, amma ba zan iya.
Hana shi abin da ya ga ya dace da ni ba. Har kusan azahar sannan muka fito ɗaura abincin rana. Allah ya taimaka ba mu gama ba sai ƙarfe 2. Muna gamawa yana shigowa da ogan shi har falon inda muka gyara tsaf. Ina ɗaki zaune don ko wanka ban yi ba. Anti Mariya ta shigo, fuskar ta ɗaure, ta sa ni ɗauki hijab muka fito. Falon ta kai ni inda mutumin yake. Shiru ne ya gitta tsakaninmu kafin ya fara magana. Suna na ASP Adawi Mu'awiya. Da fatan yayanki ya gabatar da ni kafin na zo. Sake sun koyar da kaina na yi tare da jin kuka na zuwa min a hankali, kwalla yake zuba min. Na ɗago kaina na kalle shi sannan na ce mishi, "Ka yi haƙuri, har yanzu ina son shi, don Allah kar ka raba tsakaninmu da shi. Na sani yana can yana nema na, don Allah ka bar mu mu kasance a tabbatacciyar inuwa ɗaya." Murmushi sannan ya ce min, "Gaskiya ki haƙuri, ni ma ina son mace irin ki, ki raba da shi. Na shirya miki duniyar da zaki ji daɗi." Girgiza kai na yi cikin kuka tare da cewa shi duniyar shi ya tsallaka ya zo gare ni, rayuwar shi ya bari ya zo gare ni. Na haɗa ka da Allah ka rabu da ni, ni shi nake so ba wani namiji ba. Dan Allah ka yi haƙuri ka bar mu mu rayu da junarmu, saboda shi ne abokin rayuwata. Ina da mata biyu, yara bakwai, babbar ƴata sa'ar ki ce, don haka ki yi nazarin abin da zan shirya wa rayuwarki. Zan baki duk wata kulawa, zan kuma miki duk abin da kike so. Ba za ka iya ba, shi ya faɗa ya cika. Ba na tunanin akwai wanda zai iya tattali na domin ya bani ilimin nisan ta ni ya yi daga gare shi. Ina matuƙar buƙatar sa a tare da ni, ba zan haramta wa kaina abin da nake so ba. Wallahi ba zan iya hana zuciyata mallakar macen da ta yi min ba. Kar ki damu, zan iya maneji da son da nake miki. Please ki amshi soyayyata. Ba zan amsa ba kuma ban amsa ba, duk abin da ya yi maka ka aikata ba zai dame ni ba. Ina son shi kuma ina da yaƙinin zan rayu saboda shi ne, ruhina da gangar jikina mallakar shi ce. Dan Allah kar ka sa ni na rena ka. Duk yadda na so nan akuyar ya fahimta ya kasa, asali ma sai manyan gayage tare da lashe bakin shi. Tun na ki kula shi, daga ƙarshe na bar falon. Ana aure don a samu maslaha ce, ni rawa auren domin ya biya buƙatar shi. A Atiku ya ba da ni saboda ASP zai shigar da sunan shi cikin manyan 'yan sanda da za a tura karatun ƙaro ilimi ƙasar waje. Wannan masifar ya faru ne sakamakon wani fita da muka yi da Saratu zuwa kasuwan cikin barak ɗin, tun da baya ya gani sanye da doguwar riga na yafa gyalen shi. Tun daga ranar ya takura min. Da yake ya fahimci rainin ya Atiku, shine ya amfani da wannan tunanin yake ta neman biyar buƙatar shi. Tun da na bar falon ya kira Atiku zai tafi ya raka shi. A hanyar fitar su ne yake gaya masa yadda muka yi. Aiko ya Atiku ya zo ya yi ta faɗa har yana cewa kwaɗayin duniya ta sa na ki amincewa da auren ASP. Ina hango abin da su yaya Amal suke da shi, idan ba haka ba akan me zan damu kaina da komawa rayuwarsu? Shine wato bari na kunyata shi a gaban mutumin kirki irin ASP. Na yi kuka, na yi da na sanin abin da na gaya wa ASP. Da haka na rasa yadda zan yi da kaina. Haka suka gama maganar suka fita, shi ma ya ji haushi na. Sai dai na ji kamar hayaniya a falo, ina leƙa na Saratu tana kuka tare da cewa to an taɓa yin haka dole ne. Ta ce mijinta take so kuma kana ce lallai sai wancan busasshen mutumin. Allah na ci ba ana taɓa shi ba za a rasa shi da wani abu ba. Don Allah ka bar ta ta koma ga mijinta. Bayan wanda innar mu ta yi mata kai ma za ka mata. Idan duniya da gaskiya ka ce ya haƙura mana, za ka zo ka takura wa marainiya don kun san ita kaɗai ce za ta baku abin da kuke buƙata. Wallahi zan gaya wa baba. Zuwa ne na janyo hannunta sannan muka nufi ɗaki, tana kuka tare da cewa sake ni, wallahi ba za ka zauna da wani namiji ba sai Alisa. Babu namijin da ya dace da ke sai shi. Akan me zan bari a baki abin da baki so? Wallahi na rantse ba za ki zauna da shi ba. Ya je can ya gama neman matan shi, maye kawai, daga ganin mace hankalin shi ya tashi. Yadda take shiga ba nan take fita ba. Gashi tana kuka, ni kaina kuka nake sosai saboda rashin yadda zan yi, kamar na bi ta mu koma gida. Haka muka wuni, ko abincin kasa ci muka yi. Sai dare tana son kiran baba ta gaya mishi, na hana ta saboda babu amfanin hakan, na san kaddarar mu ce a hakan. Washe gari da za ta tafi ni ce na raka ta har tasha, mun sha kuka, idanunmu yayi fulu-fulu sama, tun jiya muke kukan har yau. Insha Allah zan haɗa ki da shi, ki kwantar da hankalinki Sidira. Insha Allah zan turo miki shi. Haka muka rabu da alƙawarin za mu sake magana a waya. Tunda na dawo na koma wata shiru-shiru, da ƙyar nake iya dogon magana da Anti Mariya. Idan ma ta kama dole zaki samu ba ta tsayi. Ya Alisan ya gama gina min son shi a birnin zuciyata, kuma yana nan zaune na gyara gidan da ƙaunar shi. Haka ya gama ina zaune aka turo kira na. Lokacin da na fita wannan nanataccen mayan ne mutumin ya nace sai ka ce talauci. Haka ya gama surutun shi sannan ya miƙa min sabuwar waya a kwalinta Spark Hot 6. Kallon wayar na yi sannan nake amsa, an ce ka yi haƙuri ina buƙata zan tambaya a gurin yayana. Ta kuwa yi warin sigari ya dake ni har sai da na yatsa na fuska. Ki amsa, ban taɓa ba da kyauta an ki karɓa ba.
Kallon shi na yi sannan na sake murmushi na ce mishi ban taɓa karɓar kyautar wani ba sai namijina, don haka ka je da kyautar ka. Har yau muna tare da juna, don haka ka yi tafiyar ka. Yes, wedding ring, lalle mijinkin nan yana son ki, zobe mai tsada da kima haka magani. Girgiza mishi kai ne sannan na ce mishi duk wani abu idan nashi ne bana wasa da shi, balle zoben auren mu. Oh, kenan dan ya amshi virginity ɗinki shine kike riƙe da zoben shi? Ba san akwai zaratan mazan da za su iya cika miki mararki da zazzafar ruwan jikinsu ba, daga cikinsu ina ɗaya daga ciki. Ni zan iya cika miki jikinki ba tare da kin nemi ƙarin namiji ba. Lallai mutumin nan bai da kunya, mai ya maida ni wato sakarya. Kallon shi ne daga sama har ƙasa na ce mishi Allah ya min tsari da kai, ni mijina mutum ne da ya san darajar kanshi da nima. Idan ya yi maka ka bar ƙofar gidan nan, idan bai maka ba za ka iya ci gaba da tsayuwa, amma ko fatalata ba za ka iya samu a matsayin matar da za ka aura ba. Ya ji mungun haushi, don haka na juya na bar shi a wurin ba tare ba dare ba balle ya danne ni. Rana ce banza falfala hamago ya bani haushi sosai. A hankali lokacin yana tafiya, tunda muka yi magana da Saratu ban kuma jin ta ba. Har kusan wata 3 da tafiyar ta gashi a Atiku yana shirin gabatar da Adawi Muawiya Das a Hadeja. Kasancewar shigowar damina, garin Hadeja tana fama da tumbatsar ambaliyar ruwa. Don haka idan aka yi ruwa har shagon da yake kwana. Ko da Saratu ta dawo ta gan shi za ta gaya mishi inda nake, baba ya mata faɗa tare da yunƙurin sai ya mata mungun duka. Haka yasa take jin ciwon hana ta magana. Duk wanda ya san Alim a baya sai ya masifar firgita, domin lokaci guda ya lalace, ga uban gashin da ya tara. Gashi bayi da lafiya, sanyi ya shige shi. Yau an yi wani ruwa wanda ya taɓa har gonar da yake bin Baba Halliru aiki. Saura ƙiris da ruwa ta tafi da shi domin bai iya ruwa ba. Haka matasan unguwar da yake suka tsamo shi. Cikin damuwa aka kira abban shi, washe gari suka iso kan shi a sunkuyi. Mam ta yi ta faɗa amma ya ƙi cewa komai. Gashi kana ganin shi kaga wanda sanyi ya shige shi. Alim, ka zo mu je gida ka haƙura da Sidra. Mam, ba zan iya ba, idan zan iya tabbas da na yi. Wallahi ba zan iya haƙura da ita ba, ki yi haƙuri, ita nake so. Wa me ya Sidra ta bi sauran matan? Ta faɗa a tsawace har Abba yana riƙe ta. Hawa yana zuba a idanun ta. Mam, ku yi haƙuri, wallahi matuƙar kika ce na biyo ku tabbas gawata za ku kai gida. Ban san yaushe ta gaba da ni ba, sai dai na san ina gab da rasa rayuwata matuƙar na rasa ta. Dan Allah guje kawai, ina nan ina jiranta. Yadda yi magana sai da ya karya mata zuciya, don haka ba su nemi ganin kowa ba suka bar shi a gidan. Saratu na cin su ta kira namba Anti Mariya, tana ɗauka ta ce mata dan Allah ki ba Sidra, gashi ka yi magana da ita, na gaji da ganin ka cikin damuwa. Babu daɗi, ita ma tana can tana jiran ka, tana son ka sosai. Amsar wayar tare da sakawa a kunnensa. Baby love. Na'am yaya Alison. Wani tari ya ji zunzurutun yadda ta kira sunan shi. Alim zaki ce min, ni kira ni da Alim, yaya Alim. Nan suka yi shiru kafin ya kuma ce mata saki kira na da Sidra, yaya Alim kina ina? Kar ka ce za ka zo. Ki gaya min kina ina ne. Ya cire wayar da sauri a kunnen shi tare da cire namba ɗinta ya ce mata ina jinki, kina ina? Kar ka ce za ka zo, zan zo, kina ina ne, ki gaya min. Kashe wayar ta yi sannan ya kalli Saratu tana Ilorin a police barrack. Tsabar murna rungume ta yi tare da sake murmushin jin daɗi. Ya a cikin bagwaron Hausan shi ya ce mata ki gaya min ke kina babu komai, ni dai don Allah kar ka wulaƙanta Sidra, ba ta da kowa sai kai, don Allah ka riƙe ta da amana, wallahi ba ta da batuna. An gama, na gode. Ya juya da sauri zuwa inda motar shi take, ya kuma dawowa ya kwashi gayan shi ya fita da sauri, ya kuma dawowa ya rungume ta tare da ɗaga ta sama yana dariya, kunya ya hana ta cewa komai. Har ya tafi a hankali ta ce Ubangiji ga marainiya nan, ya Allah ka sanya Alim ya zame mata gata. Ubangiji duk wanda ya nemi shiga rayuwarsa ka kawo ƙarshen labarin shi, ya Allah na roƙe ka ba don mu ba. Amin uwar 'yan tsari, ni na shirya abin da ya dace, ke kuma ku wargaza min ko? A'a babanmu, wannan fa ba adalci ba ne. Ni wallahi ba za a yi haka da ni ba, yarinya tana son mutumin nan kuma kun wani karfa karfa za ku hana yiwuwar komi, wallahi mutum zai iya mutuwa akan wannan al'amarin. Na dai fita haƙƙin bayan Allah na huta. Haka kawai an shiga haƙƙin su, to na gaya mashi sai dai yau ka yi min duka don wallahi na lalata komi. Kasa magana yayi zuba mata ido, girgiza kai yayi, shi bai taɓa ganin mutum mara tsoron ta kife irin Saratu ba.
Allah ya shirya ki. Amin ya Allah, kai ma ka fahimci abin da nake nufi ba. Ai shi wannan al'amarin mutum zai iya baƙuntar lahira. Ni ko ba na son dan tsohon mu ya mutu. Gwara ka ga aure na na haifa maka jikoki, kaga kenan babu wanda zai. Ke tafi ki bani wuri da sakarcin nan, tun kina aikin lissafi zaki ki shiga na shirme. Allah ya kawo miki ɗauki.
Haka ta yi wucewar ta bar shi. Tana shiga gidan ta samu Sahiya suka haɗa fura da nono ya sha barbaɗe. Da alamu dai wa Bature za ku kai wa wannan jike-jiken. Sakar ya muna zuciya dalla matsa mana, in ji Sahiya. Fashewa ta yi da dariya sannan ta ce, aiko mijin Sidira ya tafi ɗauko matar shi, maza a ci gaba da haɗa aikin. Amma dai wannan yarinya an yi ja'ira innar mu. Sauran muciya lantana ta yi ta bi ta da gudu ta fice tana dariya. Nat, gaskiya ba zan iya ba da Nadira ga wannan gidan ba saboda ba san inda ke masa ciwo ba. Ba zan iya ba, so kuwa ci duk yadda ka yi da ita haka za ta faru. Yarinya ta karama ƙwaƙwalwa gare ta. Ina tsoron Allah, ina tsoron wannan gidan. Don Allah ku yi haƙuri da zumuncin nan, don Allah ba dan ni ba. In ji Hajiya Ubaida ta faɗa cikin kuka da tashin hankali. Lumshe idanuwan shi yayi cikin natsuwa sannan ya buɗe su tare da fizar da iskar bakin shi. Ki yi haƙuri, ba zan iya hana Ma'aruf komai daga gare ni ba, bana jin zan iya. Sun koyar da kai ta yi tare da sake kuka, tun ta san tun da ya faɗa haka babu wanda ya isa ya hana a yi auren sai Allah. Da haka ta ci gaba da kuka. A hankali ya rungume ta yana buga bayanta. Daga Haɗeja ya taho Dutse ya kuma shiryawa shigari ya bar garin ya nufi Ilorin. Da yake jirgi ya bi ƙarfe 12 na rana ya sauka a garin. Hotel ɗin da ya kama a GRA sai da ya fara ijiye kayan shi ya huta wajen ƙarfe 4 na yamma da rabi ya ɗauki motar hotel ɗin ya nufi Police Barrack. Da taimakon Shek Google ya isa har barrack ɗin. Tun da ya shigo a hankali yake bin block ɗin bai gane ba, haka yi ta yawo. Wajen 5:30 yara sun taso daga Islamiyya, tana rungume da Alkur'ani, a hankali take taka kamar ba za ta taka ƙasa ba. Fuskar ta sanye da likaf, a hankali yake bin bayan ta yana jin ko a cikin miliyoyin mutane ya ganta zai iya gane ta. Kamar yadda take mai sanyin haka komai nata yake mai sanyi, haka tafiyar ta ma a sanye take. Ajiyar zuciya sauke lokacin da ya sha gabanta. Cak ta yi ta tsaya kafin ta ci gaba da tafiyar ta. Sake bin ta yi da motar ya tsaya tare ya tsare mata hanyar fita. Kallon motar ta yi a hankali ya sauke gilashin motar ya kalle ta. Kaɗan ya ce mata, shigo mu je. Wani irin faɗuwar gaba na ji lokacin da na gan shi tsaye a gabana tare da sunkuyar da kaina kafin na kau da kai na yi tare da ci gaba da tafiya. Ki zo mu je ko na zo na ɗauke ki? Cak na tsaya ya fito daga motar ya ce, wallahi zan ɗauke ki. A sanyaye na juya tare da shiga motar na zauna na juyar da kaina. A tunanina zai tambaye ni gidan da zai kai ni ne, sai na ga ya juyar da kan motar ya bar cikin barak ɗin. Dalilin da yasa an ce maka kar ka zo kenan, domin na yi imani sai ka jefa ni matsala. Me na yi maka? Ai na ce kar ka zo, me na zuwa? Me tambaye shi tare da kallon inda yake. Saboda ba zan iya haƙura da ke ba shi yasa na zuwa, ya faɗa min yana barin cikin barak ɗin. Don Allah ka maida ni, bana son tashin hankali, ka ji? Ka bar ni na zauna lafiya, na faɗa mishi kamar zan yi kuka. Kamar yadda na yi maganar haka shi ma ya kalle ni ya ce, don Allah ki bar na je na leƙa wannan abu guda biyan. Buge hannun shi ne tare da hadarar shi. Kai baka tsoron tashin hankali ne? Ni bana son damuwa wallahi. Na faɗa a raunane. Waye ya gaya miki ina tsoron tashin hankali? Ai tun daga ranar da na ganki na shiryawa tashin hankali, kawai na ijiye shi ne a gefe saboda ba zai hana ni abin da na saka a gaba ba. Don Allah ki share wannan batun. Duk yadda na so fahimtar da shi yadda zai janyo mana batuna ya ƙi fahimta. Kashe ƙarshe hotel ɗin da ya sauka ya kai ni. Ƙin fita ne ina zaune a cikin motar sai da ya zai ɗauke ni na dakatar da shi. A sanye na fita ina bin bayan shi kaina a ƙasa har muka isa ɗakin da ya kama. Ina shiga ina jingina da ƙofar ya zuba min ido, buɗe min hannu yayi na kasa ko motsi. Baby love, wato kin girma ba ki yi miss ɗina ba, ni kuma na gama missing ɗinki, please hug me. Kaina a ƙasa na rasa yadda zan yi. Sake jin muryar shi ne ya kuma maimaita abin da ya ce. Da sauri na isa gare shi tare da faɗawa ƙirjin shi. Haka bai ba da armashi ba. Sake ni tunda ba za ki min yadda yake min ba. Na gode, zo mu tafi na mai da ke inda na ɗauko ki. A hankali ya janye ni daga jikin shi, fuskar shi a ɗaure. To ya kake so na yi maka? Ka san babu aure. Na san babu auren, mu je na mai da ke. Komawa bakin gadon na yi na zauna tare da fashe mishi da kuka. Limshi idanuwan shi cikin natsuwa sannan ya buɗe shi kaina. Zo ki gaya min tsoron waye kike ji da kika manta da Allah. Zo na ce miki da akwai tazara a tsakaninmu, don haka ina tashi da gudu na isa tare da rungume shi. Yes, that is my baby love. Yanzu na ji yadda nake ji a baya, yanzu na fahimci abin da yake ji. Waye yake damun ki? Waye ya hana ki sukuni? Ya tambaye ni tare da kankame ni. Ina kuka, ina kuka, ina ƙara shiga jikin shi. Ina son ki baby love, ina son ki sosai, ƙaunar ki a jikina yake, bar kukan nan haka. Ina ma hakan yaya Alim, ni ma ina son ka. Ka tafi da ni yaya Amil, mu tafi gida kar su neme ni za su mun faɗa.
Ɗago kan shi tare da neman fuska na ya haɗa bakin shi da na, da sauri na riƙe harshen shi. Baby, kin yi musun dina, amma kunya ta sa kin dage na mai da ke gida. A hankali yake taka har bakin gadon ya ijiye ni, shi ma ya zauna. Kifa kaina ne a gefen kafaɗar shi tare da sunkuyar da kaina ina sauke ajiyar zuciya. Baby love, na jikin ƙara girma, bari na ga kayana da ya tsulewa wasu idanu. Ɓoye fuska na ne da ina dariya. A sannan ya cire hijab ɗin sannan ya kura min ido. Hannun shi ya kai bayana, na yi maza na kalle shi. Dan Allah kar ka jagorance ni aikata laifukan da ba zan iya yafe wa kaina ba. So mai saurare, bari mu dakata a nan, sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.